Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Litinin 13 ga watan Rabiul Awal, watan Maulidi kenan, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Satumba, shekara miladiya 2024. A albarkacin cikon shekara da kirkiro ƙungiyar AES a ranar 16 ga watan Satumba ta bara, shekara ɗaya cif da shugabannin ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger masu manufa guda suka yi haɗin gwiwa inda suka girka ƙungiyar AES domin tahiya kafaɗa da kafaɗa. Shi yasa suka ƙara ƙarfafa ƙungiyar, inda aka gudanar da wani babban taro da ya haɗa shugaban ƙasar Mali Assimi Goita da shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore da kuma shugaban ƙasar Niger Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a ranar 6 ga watan Yuli da ya gabata a babban birnin Yamai. A yayin taron ne aka naɗa shugaban ƙasar Mali Assimi Goita a matsayin shugaban ƙungiyar ta AES. A jawabin da ya yi ma al'ummar AES gaba ɗaya a jiya, albarkacin zagayowar ranar da aka kulla wannan kawance ta AES, shugaba Assimi Goita ya soma da tuna ma mutane dalilan kirkiro wannan ƙungiyar ta AES, shine na tabbatar da cikakken tsaro a cikin ƙasashen, musamman ma a magangamar iyakar Mali, Burkina Faso da Niger. Bayan haka shugaba Assimi Goita ya yi ma al'ummar AES albishir na sabon fasfarkin da za a yi ma mutanen AES da kuma sabuwar kafar yada labarai, rediyo da talabijin na AES, da kuma yin hada-hada kasuwanci da kai da kawo na jama'a a cikin yankin AES ba tare da wata tsangwama ba. A ƙarshe shugaba Assimi Goita ya yi jinjina ma jami'an tsaro na AES da ƙoƙarin da suke dare da rana na kare lahiyar al'ummar yankin Sahel. A jiya ne aka kwandare ana raya daren Maulidi a nan babban masallacin Kadafi na nan birnin Yamai. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wasu daga cikin mambobin gwamnati sun halarci wannan taro na Maulidi. Sheikh Muhammad Alhassan mashawarci ne a ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasa, ya yi fasara huɗubar da Sheikh Jibril Hassan karanta ya yi da Larabci akan mahimmancin wannan daren da kuma tarihin fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A wanga dare mai albarka, a cikin wanga babban masallaci na ƙasa da al'umma musulmi suka haɗu don raya wannan dare wanda shine daren haifuwar shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ana ƙilga wannan daren mafi girma daga cikin darraki na shekara, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya turo shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki, wanda ya zo ya bayyana kyawawan halayya da kuma ɗabi'u na gari. Maulanmu Sheikh ya ce, ya ku al'umma musulmi, kafin zawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duniya tana cike da duhu da zalunci. Mutane suna bautar wani Allah, gumaka da dai sauransu, suna cin riba, suna kashe ‘ya'yansu mata, suna binne su da ransu. Mutane suna birga tsakaninsu da nuna bambanci tsakaninsu. Suna cikin wannan bankaurar sai Allah ya turo cikamakon manzanni, shugaban annabawa, wanda Allah ya turo shi don ya fitar da duniya daga cikin duhun jahilci da kuma duhun shirka zuwa ga haske na imani da kuma tauhidi. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, Kitabun anzalnahu, littafi ne wanda muka saukar maka, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur, dan ka fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske, bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid, da iznin ubangijinsu zuwa ga hanyar nan ta buwayyen sarki abin godiya. Lallai ne san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku uwana musulmi, ba ya taƙaitu ne kaɗai a kan faɗi da baki ba. San manzon Allah shine koyi da shi, da bin karantarwar shi da ayyukan shi, da ladabtuwa da ladubban shi a ko'ina kuma a cikin kowane hali, musamman koyi da kyawawan ɗabi'un shi da halayen shi nagari.
Hakika Ubangiji ya saukar mishi da littafi na Alƙur'ani mai bayyana komai. Shi manzon Allah, Allah ya ɗora mishi kuma aiki na ya fitar da mutane daga duhu na saɓon Allah zuwa ga haske na ɗa'a da biyayya ga Allah, daga duhu na jahilci zuwa ga haske na ilimi. Ya ku ’yan uwana musulmi, haƙiƙa Allah ya yabi manzon shi, tsira da amincin Allah su tabbatar mai, da mafi kyan yabo. Ubangiji yana cewa, "Wa innaka la'ala khulqin azim." Lallai kai manzon Allah, Allah ya baka kyawawan halaye masu girma. Ai ma'ana, Allah Ubangiji ya ba shi addini mai girma da kuma halaye wato na ƙwarai. Ya ku ’yan uwana musulmi, a nan ne, in ji shugabanmu, wato Maulana Sheikh ya ce, a nan ne za mu karanto waɗansu daga cikin kyawawan halayen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. A taƙaice, waɗanda mafi bayyana daga cikinsu, gaskiya da kyauta da karamci, ƙanƙantar da kai da tausayi da jin ƙai, da kuma adalci. Waɗannan wato daga cikin halaye ne na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Dangane da tausayi da jin ƙai, Maulana Sheikh ya kawo wata babbar aya a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim." Haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku, wanda yana kwaɗayin ku shiryu ku rabauta, sannan kuma manzo ne mai tausayi da jin ƙai ga muminai. Daga ƙarshe, maulanmu sai ya cika da addu'a, ya ce, "Ya Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka karɓa mana, Allah ka gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana, Allah ka gafarta mu muminai maza da mata, rayayyu da matattu ciki. Allah ka ba mu a nan duniya abu mafi kyau, a lahira ka ba mu abu mafi kyau. Allah ka sa mu zamanto shiryayyu masu shiryarwa. Ya Allah, ka rufe mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka kare mu daga kowane sharri. Ya Ubangiji, ka kare ƙasarmu jamhuriyar Nijar da ma dai sauran ƙasashen musulmin duniya daga kowane sharri. Ya Ubangiji, ka sa son juna da ƙaunar juna tsakanin 'ya'yan Nijar. Ya Ubangiji, muna roƙonka a cikin wannan dare mai albarka, Allah ka saukar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a albarkacin wannan dare mai albarka da kuma albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam."
A nan birnin Yamai a Zawiya Sheikh Shaibu da ke nan deuxième arrondissement sun raye wannan dare na Maulidi kamar haka.
Ai ni mutum ne cikin, ni ma cikin zuriyar Bani Adam ne.
Wani bawan Allah salihi yake cewa, "Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun," in ji Maulana Shehu Ibrahim.
Ya kusa.
Kan a ba Irkoy biya kayan wo maanu.
To sai an ka alkiram.
Yanzu kuma bari mu zagaya a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda za mu soma da nan kusa Libori, inda su ma suka raya daren na Maulidi. Daga nan kuma za mu shiga a cikin jihohi, inda za mu ji rahotannin da abokan aikinmu suka aiko mana akan wannan dare na Maulidi.
Maulidi shine ranar da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine za a raya daren, shine Maulidi. Yanzu aka gama karanta Kur'ani, aka gama, za a yi Fatiha. A yi ta yi har gari Allah ya waye. Ana ta karatun hadisai da su tunanin abin da Manzon Allah ya yi rayuwarsa a cikin duniya.
Kamar yadda aka saba alkarya, hukumomin bariki ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadas na wannan lokaci, Birgediya Janar Ibra Bulama Isa, tare da tawagar da ke mara masa baya, sun kasance a wurare daban-daban don raya daren mauludin haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ƙara ma malamai da almajirai ƙwarin gwiwa bisa abin alheri da suke gabatarwa, tare da yi ma ƙasa addu'o'in zaman lahiya. Tawagar ta gwamnan jihar Agadas ɗin ta soma ne da zawiyar Shaka Suleiman Ɗan Larabawa, Shaka Abdurrahman Muhammad, kafin su kasance a babban masallacin Juma'a Eski ne na fadar Sultan, inda ko ina suka je sun samu tarbe na karama ne da ban girma daga Sultan na Ayir, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, kewaye da malamai, almajirai da sauran al'umma musulmi maza da mata waɗanda suka amsa goron gayyata birni da wajen Agadas domin raya wannan dare na haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan take aka yi ma ƙasa addu'o'in zaman lahiya da kuma hukumomin da ke mulki a wannan lokaci, musamman Majalisar Ceton Ƙasa, masu aniya ta gari wajen ceto ƙasar Jamhuriyar Nijar daga hannun azzalumai 'yan ta'adda masu jajayen kunnuwa, kare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da dukiyoyinta baki ɗaya da al'ummar da ke cikinta, neman inci da kuma dogaro da kai.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan dare mai albarka. Mu roki Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma dare ne wanda yake muna raya shi, kowa ya san da dare ne na haifuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda shi muka kawo gaisuwa ta muhimmiya ta shugaban ƙasa, shugaban CNSP, General Brigade Abdurrahman Tchiani, da shugaban gwamnati da duka gwamnati, domin ƙoƙarin da malamai suke yi dare da rana. Muna kira ga duka al'umma da su ci gaba da roƙon Allah, domin Allah ya kama ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kawo mana damana mai albarka. In ce muna godiya ga duk wanda ya zo wurin raya wanga dare, birni da ƙauye, cikin jihar mu, cikin ƙasar mu duk gaba ɗaya, domin tallafi ga ƙasar mu na roƙon Allah. Sai in ce Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu ladan shi, kuma muna barka da sallah ta Maulidi ga dukkan musulmin duniya.
Lamarin da ya ba gwamnan jihar Agadas ɗin damar miƙa godiyar shi ta musamman da sunan shi da sunan hukumomin koli, kan gaba Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa, kafin ya nemo gafara al'umma musulmi waɗanda ke zamne a wuraren nan daban-daban don raya daren haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaukar hanyarsa ta koma gida da shi da tawagarsa. Su kuma nasu ɓangare, al'umma, malamai, magada annabawa da sauran al'umma musulmi na ciki da wajen birnin Agadas ɗin waɗanda suka raya wannan dare a cikin masallatai daban-daban suka ci gaba da yin karatun Alkur'ani, samun tarihin Annabi, sannan da bayyana ma ƙananan yara masu tasowa wane ne Manzon Tsira alaihi salam, taron da ya ci gaba da gudana tun daga wannan dare har wayewar safiyar Litinin.
A cikin wannan bariki na Doso, wannan babban masallaci dai na Juma'a, nan ne aka gudanar da wannan dare mai albarka, dare na Maulidi, dare ne na aihuwar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gaisuwa da girma zuwa a gare shi. Wannan shi ya ba da dama zuwa ga duk illahirin al'ummar musulmi da karanci Alkur'ani mai sarki, kuma da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa, da addu'o'i ga ƙasar mu ta Nijar, a samu a tashi lafiya, a kwanta lafiya, kuma duk abin da ya shahi al'umma musulmi kuma da sauran ƙasashe. Shi yasa wannan babban limami na masallaci da ke nan Doso, Ibrahim Marafa, baya da ya tarifi na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gaisuwa da ban girma zuwa a gare shi, sannan ya yi fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da kwanciyar hankali cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya, kuma da sauran al'umma musulmi. Shi yasa gwamnan jihar Dosso, General de Brigade Ira Umaru, ya tunatar duk illahirin ƙoƙarin da al'ummar jihar Dosso suka gudanar, musamman da malaman su kansu, a dangance da lokacin da aka gudanar da wannan juyin mulki ranar 26 na watan Juli shekara 2023, kuma da kira zuwa a gare su musamman su haɗa zumunci a tsakankaninsu, kuma da yafiya, kuma da fatan Allah Ubangiji sa ƙasarmu a samu ci gaba. Mu tuna muku da cewa wannan babban karatu na Alkur'ani mai sarki an yi shi da addu'o'i musamman na fatan Allah Ubangiji mai komi mai kowa tabbatar da kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasa. Kuma an yi wannan babban bikin tare da magatakarda na gwamnan jihar Dosso da mataimakinsa, kuma da na bariki na Dosso, kuma da mai martaba Sultan na kin Dosso, musamman da su kansu manu na jami'an tsaro wanda suke kula da tabbatar da kwanciyar hankali na faɗin ƙasa.
Tare da rakiyar babbar tawagar da ke dafa mishi baya, wanda sun ka haɗa da hukumomi na bariki da na gargajiya, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, sun zagaya a cikin masallacin ne na nan birnin Tawa, inda ake raya wannan daren ibada na Maulidi, ranar tuni da zagayowa aihuwa Annabi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ziyarar farko ta kai su anguwar Tudun Adum, Kuwait, Wadata, Mare Ɗaya na anguwa Zulanke da sauransu. Duk inda sun kaje dai, magabatan suka isar da saƙon gaisuwa hukumomi na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, cewa da Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, da gwamnatin shi, cewa da a ci gaba da yi ma ƙasar nan tamu addu'a domin Allah Maɗaukakin Sarki ya kare 'yan Nijar gabaki ɗaya daga sharrin mahassada da makiya. Ga ma jawabin magabatan ɗaya bayan ɗaya: gwamnan jihar Tawa, mai martaba sarkin Tawa da shugaban da'irar birnin Tawa.
Gaisuwa na manyanmu shugabannin ƙasa. Shugaban ƙasa da shi da premier ministre da shi da minista na cikin gida sun umurce mu mu zo mu yi muku ziyara a kan wannan dare na Maulidi. Dare ne mai girma wanda duk musulmi ya kamata ya alfahari da shi. Ya kamata a yi zumunci. Kwanan baya an yi ruwa waɗanda suka kawo ɗan cikas. To muna son lalle duk inda musulmi suke su taimaka, a taimaka ma ƴan uwa. Duka ƴan uwa musulmi, duk inda musulmi shike ya kamata a ce ya ji ciwo in ɗan uwan shi ya sami wata matsala wadda bai kamata ba. To bisa ga wannan za mu ce muku yau godiya ce gare mu da Allah kawo mu wannan rana ta Maulidi, duk muna cikin ƙoshin lahiya.
Allah da ya yi mu ya halitta mu, bai halicce mu don komi ba sai don mu bauta mishi. To wannan rana ta bauta ta Allah ta zo, kuma da Allah ya kawo mana ita muna cikin ƙoshin lafiya. Sai mu gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya taimake mu da ganin wannan rana.
Muna fata albarkar wannan rana da za a karanta mana Kur'ani, Allah zai ƙara muna kwanciyar hankali cikin ƙasar ga. Allah zai ƙara muna tsaro cikin ƙasar ga. Son muka a ƙara karanta kamar yadda an ka saba, mu samu kwanciyar hankali, mu samu lahiya. Kuma albarkar da Allah ya ba mu ga damanar ga, Allah ya sa mu ci ta cikin kwanciyar hankali.
A ƙarshe mu ƙara bayyana muku da cewa al'umma musulmi a ko'ina a cikin masallacin ne suna ci gaba da yin addu'o'i na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kaɓe mana sheri da bala'i, ya ba mu damuna mai albarka, kwanciyar hankali da zaman lahiya ko'ina cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
Shekara ta 1446, wannan rana tana daga cikin kuma cikon shekaru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A saboda haka al'umma musulmi tubarkalla kamar ko ina cikin faɗin duniya na Damagaram sun sallaci wato wannan rana ta haihuwar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An soma shagulgulan ne a karkarar wato Kusa, ɗaya daga cikin manya-manyan masallatai na wannan jiha ta Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram cikin balaguron da yake a huskar wato gundumomi ya kasance a wannan wuri, inda kuma ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi, sannan ya ƙara musu gaisuwar magabata na ƙasar nan tamu. Haka kuma daga nasu wajen, Halifa, ɗaya daga cikin shika-shikan malamai na nan Damagaram, ya nuna jin daɗin shi da kuma bayyana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ne gwamnan jiha ya iso nan cikin birnin Damagaram, inda ya nufi babban masallacin Juma'a da ke fadar mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda can ma manya-manyan malamai da sauran wato almajirai su kasance, inda aka yi tsawon dare ƙwarai ana yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma faɗa wasu daga cikin tarihinsa da irin rayuwar da ya yi a cikin sararin duniya da kuma irin abubuwa na alheri da ya kwatanta ma al'umma domin neman tsira gobe kiyama. Haka kuma an yi addu'a zuwa ga ƙasar nan tamu, Allah tabbatar mana da kwanciyar hankali, Allah tabbatar mana da zaman lafiya da sabon arziki da kuma samun ci gaba. Haka an yi fatan alheri ga magabata na ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, wato Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Haka mai girma gwamnan jihar Damagaram ya nihi waɗansu daga cikin masallatan a nan Damagaram. Haka daga nasu wajen malamai dai magada annabawa sun kasance a masallacin Liman Malam Maniru da sauran manya-manyan masallatai na nan Damagaram, inda aka ɗauki tsawon dare ana addu'o'i da kuma bayyana ma jama'a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A cikin gundumomi ma tubarkalla na jihar Damagaram haka irin abubuwan suka gudana kenan. Misali mai kayatarwa a département ɗin Mirriah, inda préfet ta département ɗin ta Mirriah, Capitaine Ramatu Abdullahi, da kuma mai alhorma chef de canton na Mirriah, Alhaji Mutar Musa, su kasance a babban masallaci inda aka yi addu'o'i ga ƙasa da kuma neman kwanciyar hankali ga baki ɗaya. Haka a Magarya, a babban masallaci na Magarya, can ma tubarkalla al'umma musulmi sun kasance a sahun gaba, magatakarda na département ɗin da sauran tubarkalla al'umma musulmi. Muna fatan Allah tabbatar mana alherin da ke cikin wannan rana, ya kaɓe mana dukkan afatin da ke cikin sararin duniya nan, ya ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali, kuma ƙasar mu ta samu ci gaba mai ɗorewa.
Da fatan Allah zai karɓi waɗannan addu'o'i. Kuma bayan fatan muna roƙon Allah ya nuna mana maulidin baɗi lahiya. Da waɗannan addu'o'in za mu rufe shirin na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za mu zo muku da wasu sabbin labaran. A nan nake ce muku mu kwana lahiya.